A matsayinka na sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum a cikin ƙasidunka kake faɗin irin halaye kyawawa da ɗabi'u managarta na shugaba alaihi salatu wassalamu, ya fi kyau a gare ka a fara ganin sufa da ta wannan ɗabi'u da kake faɗi kullum a cikin ƙasidunka, wanda faɗin da kake yi a cikin ƙasidunka kana koyar da mutane ne irin ɗabi'u managarta na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda yana da kyau, ko in ce ya mafi kyau a fara ganin ɗabbaƙa irin wannan aiki a gare ka. Domin a yayin da ka kasance sha'iri mai ban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hoto ne kai a cikin al'umma, wanda in an ganka ana kyautata zaton cewa an ga mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wani kawai irin mu'amalar da yake gani kana yi a aikace ita ce zai ɗauka cewa ita ce ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ka kasance mai ɗabi'a kyakkyawa, mutane yadda mutane idan suka yi koyi da kai zai zama cewa sun yi koyi ne da ɗabi'u irin na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kar ka kasance mai ƙaulin bila amalin, mai faɗin abin da baya aikatawa. Haƙiƙa sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam madubi ne shi a cikin al'umma, wanda ake duban ɗabi'unsa a matsayin mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau gare mu sha'irai lallai a kowane hali mu kasance masu kyawawan ɗabi'u managarta irin na shugaba alaihi salatu wassalamu.